Wahayin Allah za ka daidaita su su ɗaya, ko ka ce ba wannan ya fi na Allah. Alal aƙalla kai shiru da bakinka, amma ka ce a'a, daidai da na Allah ko ya fi, da haɗari. Kullum ina ba ku misali, wata mata cikin irin masu kare haƙƙin matan nan, haka su kuma shaiɗan ya kaɗa su, wai su kare haƙƙin mata suke yi. Sai ta ce ana zaluntar mata da yawa. A rediyo ake hira da ita, ni kuma yana sauraron rediyo lokacin. Ana zaluntar mata da yawa, saboda ka duba ka gani, hatta gadan nan ma, wai maza sun fi ɗiba akan mata. Wannan zalunci ne, kalmar da ta faɗi kenan. Shi kuma ɗan jarida maimakon ya tsaya nan ko ya auzu billahi ko wani abu, sai ya ce, to ba ki ganin Allah ne ya tsara wannan? Ita kuma maimakon ta shiru ko ta yi istighfari, sai ta ce duk da haka. Wato wannan bai tada magananta ba. Duk da Allah ya tsara ɗin, su fa an zalunci mata, suna nan kan bakansu an zalunci mata. A yau da nake muku wannan maganan ba ta a duniya, ta mutu. To haka shaiɗan yake yaudarar mutum. Duniya ba komai ba ce. Ba a cewa tsarin wani ya fi na Allah. Yanzu tana cewa ne irin waɗannan masu haƙƙin mata da irin tunaninsu da suka ce an zalunci mata, suna addini gyara da ya ce lizzakari mithlu hazzal unthayaini, namiji ɗaya na da rabo irin na mata biyu, kuma ya ce wa laisa zakaru kal unsa. Kuma nan aya ta dayin suratul baqara me yake cewa game da mata? Litudhakkira ihdahuma al-ukhra, wato dan ɗayan su ta tuna ma ɗaya. Mata biyu ne suke daidai da shaidan namiji ɗaya, sai mata biyu sun yi in ba a samu namiji ba.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون.
In ba a samu namiji ba ɗaya, to sai a samu, tunda maza biyu ake nema adilai akan bashi in ya rikice wurin biya ba a rubuta ba misali, to sai a sami namiji ɗaya da mata biyu. In kuwa an samu maza biyu sun yi shaidu, amma in ba a samu ba sai namiji ɗaya, to kuma sai a haɗa da mata biyu, to su ne za su zamo daidai da namiji guda. Ƙur'ani fiƙihun shi yana rabe mace daban, namiji daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan shi yana nuna mace daban, namiji daban. Amma irin wayewan yau sai aka nuna daidai da daidai suke. To wannan yi ma Allah hawan ƙawara ne ko karan tsaye, ga yadda ya tsara sai wasu su yi mai gyara, kuma sai su ɗibo, maimakon su zo da nasu bayin da suka halitta su zuba musu wannan tunanin, wai a cikin bayin Allah da Allah shi ya halice su, su za a ɗibo a ce dole ku yadda da wannan ra'ayin. In ba ku yadda da wannan ra'ayin ba, yanzu kun yi laifi, kun zama mujrimai, kun zama 'yan tsatsauran ra'ayin addini, kun zama 'yan ta'adda, kun zama waɗansu mutane daban, ba za mu taimake ku ba, ba za mu yadda da ku ba, za mu ta gaya ma duniya haɗarinku. Haka yanzu duniya ta zama. Don haka mai riko da addini kamar mai riko da garwashin wuta ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Haka nan za ka yi ta haƙuri har ranar ajalinka ta zo, ka mutu da imani, shine nasararka, shine ma'anar nasara, baka canza ba. Amma idan ka canza ka biye musu, ba zama za su yi ba, ba dawwama ba. Kuma fasawa ba za a fasa ba ranar alkiyama a ce za a yi hisabi a bincika aikin mutum. Allah muke roƙo duk juyawan zamani ya bar mu da imaninmu, ya ɗauki ranmu da imaninmu. To kada ka sanya ma Allah ashbahan, wasu daidai da shi, ko nuzara wanda suke nasu daidai da na Allah, minal makhluqina, daga cikin wanda aka halitta, su ma an halicce su ne fa. Fata'budunahum kama ta'buduna Allah, ka bauta musu kamar yadda kake bauta ma Allah. A Allah kawai ne za ka yi, ala lahul khalqu wal amr, shi kadai za ka miƙa ma bauta, ba a miƙa ma wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki. Kama ta'buduna Allah wa tuhibbunahum kama tuhibbunahu, kuma ku riƙa son su kamar yadda kuke son Allah. Wa hum mithlukum, alhalin su ma kaman ku suke, makhluqun, an halice su ne, marzuqun, mudabbarun, Allah ke azarta su, shi ke ba su abinci, shi yake ba su tadbiri da ilimi da al'amuran yau da kullum, duk Allah ke musu. Da su da ku fa iri ɗaya ne, kuma za ku iya yin abin da ya fi nasu.
To me zai sa ku bi nasu ku ban na Allah kuma bayan shi ke baku da ku da su duka? La yamlikuna mithqala dharratin fil ardi, basu mallaki koda mithqala dharratin a duniya ba, ba abin da suka mallaka, komai Allah ne ya samar da shi, sai dai su sarrafa, amma mallaka ba su ne da shi ba, Allah ne da shi ya ba su kayan suka iya sarrafa wani abu. Wala fis sama, a sama ma ba su mallaki komai ba. Wala yanfa'unakum, ba su amfanar da ku, wala yadurrun, kuma ba su iya cutar da ku. Wa antum ta'lamuna, ya za ku yi wannan kuma kuna sane cewa su ma mutane ne ƴan uwanku. Annallaha laysa lahu sharik, Allah ba shi da kishiya, ba shi da daidai da shi. Wala nazir, wasu suna yaban annabi sai su ce wai Allah zai aje annabi akan kujeran shi ranar alkiyama, su biyu akan kujera. Wai su a ganin su yaban annabi ne suka yi, yaban annabi da kuma ƙasa da Allah, ai ba zai yi su biyu, Allah da wane ba zai yi ba. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, ko mala'ika bai da hurumin ya je wannan wuri ya zauna. Haka nan ko manzo bai da hurumin ya je wannan wuri ya zauna. Inda zai ji haka manzo sai ya yi faɗa da wanda ya faɗi wannan matuƙan faɗa. Don haka a bar ma Allah girman shi, ba wanda ya isa ya kusanci kujeran Allah har ya zauna kanta. Allah kaɗai yake wahdahu la sharika lahu fi mulkihi wa fi kulli shay, babu wani sharik da ake haɗa shi. Ana kallon girman Allah ne a nan, ba wai a ce to ai in ka ce haka kaman to ai ko maka na ƙasa wanda aka ce shi ba zai zauna a kujeran ba. A'a, ɗaukakan shi shine ya san shi ba mai zama ne a wannan kujeran ba, domin ba haƙƙin shi ba ne. Ɗaukakan annabi sallama shine yadda zai ceci duniya gaba ɗaya, zai yi sujada ya roƙi Allah ya ceci duniya a musu hisabi, tunda Allah ya fi shi ya ƙi kula kowa. Ya turo annabi, ya halice ku, ya turo annabi ya ce a bauta mai, an ƙi a bauta mai. To gashi kun gama zamanin zaman duniyan, ni'imar ta tafi, dukiyar ta tafi, mulkin ya tafi, yau kowa ya dawo kama bada'akum ta'udun, tsirara aka haife ku, tsirara kuka dawo, kowa ya dawo haka, komai a duniya ka same shi can ka baro shi. Limanil mulkul yau, Allah ya tambaya wa yake da mulki. Lillahi alwahidul qahhar, duk a tabbatar ga Allah ne shi kadai. To a wannan lokaci ya riga ya fishi, gashi kun zo, dama inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka na nan a madakata yana jiranka. Ka gama komai yanzu ka dawo, sai ya ki kula mutane, hisabi ma ya ƙi yake. In aka barka a makale ya fi ɗaga hankali akan in ka san matsayinka, ya fi ɗaga hankali. So nawa na kan ji wasu da ɗan uwansu ya ɓata, ko ɗa ko ɗan uwa ko miji ko wani, wata ɗaya ba a gan shi ba. Neman mutum ake, an yi gidan rediyo, an yi ko'ina ba a gan shi ba. Suka ce, na ji wannan da kunne na, ni da ma mutuwa ya yi da ya fi mana, musan cewa ya mutu gagawan shi mun je mun binne, amma yanzu ba mu san inda yake ba, ba mu san inda za mu same shi ba, ina yake Allahu alam. Wato hankalin ya fi tashi akan a ce sun san inda yake, tunda ya fita ne da nufin zai je ya dawo, ba ga ya dawo ba, lokacin dawowa bai zo ba, an je duk inda ake tsammanin shi ba a same shi ba. Wanda ya fi ɗaga hankali. Don haka duk halin da mutum yake ciki da bai san makoman shi ba, ya fi ɗaga hankali akan idan ya san ga inda abu ya tsaya. Ko jarabawa kai ka je kai duk ga sunan abokanka wasu sun ci wasu ba su ci ba, kai sunanka ma babu akan abun gaba ɗaya, sai ya fi ɗaga ma hankali. Sai ga shi wanda ya faɗin shi ya san ya faɗi zai sake maimaita shekara, kai ku fa baka ma san matsayinka ba. To shine Allah zai kyala mutane bai kula su ba, kowa hankalin shi ya tashi, sai ya tafi wurin wannan ubanmu Adam, je ka roƙan mana Allah. Ubanmu Nuh alayhi salam, farkon manzo, roƙan mana. Haka za a yi ta bi har a zo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi, shine mai ceton gaba ɗaya, shi zai ceci duniya duka akan ya roƙi Allah da kalmomin yabo a ranan zai san su, wanda a yanzu bai ma san su ba. Allah yana son yabo, a ranan zai san su ƙarƙashin al'arshin Allah, ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya roƙan mana a cece mu, sannan Allah ya yarda ya cece mu ma a zai mana hisabi yanzu.
Allah ka tsirar da mu a wannan rana. To wannan duka girman Allah yana so fa dole ne mu fahimci fa wani fa bai kusa da Allah ba a komai, bai kusa da Allah ba a komai. Don haka ba hankali ka je ka ɗauki wani abu na Allah ka miƙa ma wani, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san haka, anna Allah laysa lahu sharik, Allah bai da wani wanda ya daidai da shi, wala nazir, ko wanda yake kama kafan shi, la fil khalqi, ko a cikin halitta babu wanda yake iya yin halittan Allah. Duk 'yan kimiyyar duniya su taru sai dai su yi wani abu kamar robot, shi kuma ba ƙwaƙwalwa ba hankali, injiniyan ya lalace shi kenan, baya fahimtar abubuwa sai abin da aka shigar mishi. Don haka ba za a iya yin abin nan ba. War rizq, haka nan a arziki babu mai daidai da Allah a arziki. Arzikin Allah, ko iskan nan da ya batta a duniya, jirgin sama ya ta gudu iyakan gudun shi, ya kwana ya tashi, amma bai ƙure ta ba, ana ta shaƙan numfashi. Wannan kadai ya isa ni'ima da nuna mana arzikin Allah da yawa. Ka ga ruwa a yi ta tafiya, halittu ne cikin ruwan nan daban-daban, duk arziki gare mu, mu ci, don adam ya je ya kamo. Kowane irin arziki ka duba, ba wanda yake zai iya kusa da wannan ya baka shi, ba wanda zai iya baka sai shi yake baka. Wata tadbir, ilimin daidaita al'amura, duk ilimin da Allah ya ba ɗan adam ya daidaita abubuwa, jirgin sama kar ya karo da juna, wannan ya san nashi hanyar, wannan ya san nashi hanyar, wannan jirgin ruwa yana tsakiyar ruwa ya san a daidai ina yake, ina zai bi. Duk wannan ilimi da Allah ya ba ɗan adam yana tadbiri, al'amarin na hannun Allah. To ka kalli ƙwaro mana ma, me a ƙwaƙwalwan ƙwaro da me aka halicce shi. Yanzu in kana zaune nan sai ga wani shasimamu ko wani abu ya taho wurinka, ɗan gwada sa ya tsaka wurga shi nesa, zai rude? Kaga ka juya shi fa, ka juya ƙwaƙwalwan shi, ka juya shi can ya ba da wani wuri, za a ga ya daɗa dun faru wannan wurin, ya san wurin da zai ci, ya san wurin nan zai taho, ba wai zai rude ba yanzu kuma bai san hanya ba, wanda dan adam zai iya rudewa. Kai ka ce an sa mai wani compass ne a cikin kwakwalwan shi na sanin alƙibla da wurin da yake son zuwa. Nan yake son zuwa, ka tura shi sai kuma ya ƙara dawowa, ka kora shi ta can zai ƙara dawowa. To wanda yake tadbirin al'amura haka, har ƙwaro ma ya kintsa mai rayuwa, kuma ya san gidan shi fa. Dan nan zaka yadda ɗan gudan shinkafa ya ɗauka gida zai kai, gida zai kai, ya san inda gidan shi yake, kuma ya san yan uwan shi, ya san inda suke. Kuma in ya kai gidan nan ba zai je ya yarba ne a fadan sarki ko ya je ya yar a hanya, ko ya san inda ake aje abinci, wurin aje abinci zai ajiye, akan umarni ake. Inda zaka kashe mai dan uwa ba zai bar gawan ba fa, zai ɗauki gawan, ya san wannan matacce ne, bai da wani amfani, amma ɗan uwan shi ne wanda ya san kiman shi, ba zai bar gawan ba, zai ɗauki gawan. Ina zai kai ta? Gida zai kai ta. Kuma in ya kai gida ba wurin aje abinci zai aje wannan gawan ba fa, zai aje wurin aje gawawwaki ne. Akwai makabarta kenan, inda ake aje gawawwaki nan zai je ya ajiye. Kuma sun san waye, sun san waye cikin su ɗin wannan da ya mutu. In ba ɗan gidan ba ne ba zai kai shi ba, ɗan nan ne shi yasa ya ɗauke shi ya kai shi nan. Za ka gane haka a duk sanda wani dalili ya sa ka fasa gidansu, ko noma kake ko wani abu, za ka ga inda hatsin abinci suke taruwa. Za a ga hatsin abinci ɗan ƙanana da waɗansu abubuwa nan duk ga su nan. Za kuma ga inda gawawwakinsu suke taruwa. Za a gani wanda yake nuna Allah ne mai tadbirin al'amura, hatta ga ƙwaro ya tsara mishi yadda zai rayu, ya san inda zai ke aje komai a wurin shi. Don haka ba shi da sharik, bai da kishiya a komai, ba wanda za su iya yin wannan tsarin. Wala fi al'uluhiyya wal kamal, haka nan wurin bauta shi ya cancanci a miƙa mai bauta, ba wanda yake ɗaukan wannan nauyi. Shi yasa ake cewa la ilaha, la ilaha la ma'budu bi haqqin, ba wanda ya cancanci a bauta ma da gaskiya sai Allah. Duk wani abu da ake bauta ma batil ake bauta mai, amma na gaskiyan shine Allah kadai. Domin wasu musulmi ma fa, masu da'awar musulmi sun kai ga cewa duk abin da kake da bauta ma ka bauta ma Allah ne yake bayyana a cikin abin. In ka bauta ma komai ka bauta ma Allah. Musulmi shi yasa Sheikhul Islam bin Taymiyyah a mujalladin farko na Majmu'ul Fatawa ya faɗi halinsu.
Wai in ka gani.